Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na wato ainihin Farfajiya, shiri da yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Yau ma kamar kullum, kamar yadda al'adar wannan shiri take, na ɗauko batutuwa daban-daban da suka shafi al'umma, musamman abubuwan da ke faruwa a lokacin da suke faruwa. Shirin a yau ya ɗauko batu mai mahimmanci a inda za mu tattauna akan tarzomar bayan zaɓe a ƙasar wato ainihin Kamaru. Za mu ji yadda abin yake daga bakin baƙunan namu na musamman. A karan farko muna yi wa Malam Ibrahim Musa Bajoga barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Sai kuma Alaramma Malam Suleiman Gambo Yaro daga wato ainihin jihar Duwala ta Jamhuriyar Kamaru. Mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Masha Allah, Malam Abdul, mai farin ciki sosai wanda kuka sake gayyata na gayyata ta biyu, ina godiya insha Allah. Da fata Allah zai ba mu iko wajen bayanin abubuwan da kuka sa mu tattauna kan insha Allah.
Masha Allah. To masha Allah. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya cikin wannan shiri domin yin tambaya ko gudunmawa ko kuma neman ƙarin bayani akan wasu abubuwa ta kan lambobin wayar mu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka zalika za ku iya bibiyan mu ko turo saƙonninku ta kafofin sadarwarmu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye za mu shiga cikin wannan shiri mai albarka. A Malam Ibrahim Musa, kaji taken shirin namu na yau, wato ainihin tarzomar bayan zaɓe a Jamhuriyar Kamaru. Idan aka ce tarzomar bayan zaɓe, za mu so mu ji me ma ake nufi da ita kafin mu ji menene abin da ya faru a wannan tarzoma da ta taso bayan kammala zaɓe da kuma fitar da sakamakon zaɓe, wanda shi dai shugaban ƙasar da ya kuma wanda ya kuma fitowa takara ya samu lashewa. In aka ce tarzoma ta bayan zaɓe, a matsayinka na manazarci akan harkokin siyasa, me ake nufi da?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ƙara haɗa fuskokinmu a karo na biyu a wannan wurin, ba don komai ba sai don tattauna al'amuran da ke faruwa yau da gobe, musamman ma waɗanda suka shafi ƙasashenmu na Afirka. Kamar yadda aka ji mai gabatarwa ya ce tarzomar bayan zaɓe, wanda dama wannan wani abu ne wato samamme ko kuma wani abu ne sananne. Galibi duk lokacin da wani abu ya faru na zaɓe ko kuma na aka shigo fili na mutum biyu ko sama da haka, dole dai ƙarshe akwai wanda zai yi nasara kuma akwai kuma wanda zai faɗi. To dama galibi 'yan siyasa ba su yadda da galibi kasonsu da yawa ba su yadda da faɗuwa ba.
Wato ci kawai suka sani ko nasara.
Yawa, ci kawai suka sani ko nasara. Faɗuwa gaskiya ba su yadda da shi ba. Yawa, to wannan shi yasa tun kafin ma a sanar da sakamakon zaɓe ko kuma tun kafin a sanar da wanda ya lashe zaɓe ake kafa kotuna ko kuma ake ba da daman duk wanda bai gamsu da sakamakon da aka sanar ba ya garzaya kotu saboda ƙalubalantan abin da aka sanar na sakamakon zaɓe. So wannan shi ma za a iya kiran shi tarzoma. To amma idan muka dubi yanayin ƙasa irin ƙasar Kamaru, tun da dama asalin zaɓen ya fara da kikikaka. Menene kikikakan da zaɓen ya fara da shi? Shine wannan shugaba yana cikin shugabanni na ƙasashen Afirka wanda ya jima akan mulki, wanda ya share kusan shekaru ɗaɗɗaya har 36 yana kan karagan mulki, wanda kuma wannan karo na bakwai kenan yake neman takara ko kuma yake neman ci gaba da shugabantan wannan ƙasa ta Kamaru. Wanda kuma a wannan kafin zaɓen akwai batutuwan da suka taso na zai nemi takara ne na gaba, wato tazarce, ko ba zai nema ba, wanda daga ƙarshe dai ya tabbata cewa zai nemi takara ɗin. To dole kaga za a samu matsaloli ko kuma za a samu kai komo.
Haka.
Wanda kuma su 'yan adawa suna ganin cewa ya tsufa, ya jima da yawa, ya kamata ya ba da wuri a sabin jini.
Ko kuma ya kamata shi ma ya dakata a gwada wani kamun ludayin waɗansu su ma a gani. Tunda shi ya yi ai duk abin da bai iya cimmawa a wannan shekaru na baya mai yawa ba, yanzu ba a iya tunanin zai iya cimma wannan abun a gaba. To lallai tarzoma ta so ta taso tun kafin ma a sanar da sakamakon zaɓen na ranar 22 ga watan da ya gabata, wato ranar Litinin. Gwamnati tana da masaniyan cewa za a samu wannan tarzoma ɗin. Wato shi ya sa ma a manyan biranen ƙasan Kamaru kamar Yawunde, babban birnin Kamaru, da kuma Duwala, aka girke jami'an tsaro sosai saboda shirin kota kwana. Wanda kuma dama ana da masaniyan hakan. Tunda dama ƙasan yana ta fama da wato rikici na 'yan aware da kuma 'yan yaƙin sunkuru wanda suke ƙoƙarin ganin sun ɓalle daga ƙasar.
Sun bi ƙasarsu ta
Sun bi ƙasar, sun yi ƙasarsu ta kansu, musamman can arewa maso yamma da kuma kudu maso gabas na ƙasan wanda suke magana da harshen wato Ingilishi.
To ina ganin Malam Ibrahim, idan muka duba ita tarzomar da ta taso bayan fitar da sakamakon wannan zaɓe, wanda ya yi nuni da cewa shi dai shugaban da yake kan karagar mulki shine ya kuma samun nasara kan abokanan hamayyarsa kusan mutane bakwai.
Mutane bakwai.
To za mu so mu ji ita wannan tarzomar daga ina ne ta taso? Shin ta taso ne daga tsakankanin waɗancan mutane da ya gwabza da su a filin zaɓe, ko a'a ta wani ɓangare ta taso na daban?
Eh to, za a iya cewa ta taso ne ta ɓangaren mutanen da ya gwabza da su a filin zaɓe. Saboda idan ba a manta ba, a cikin waɗanda suka tsaya takara akwai wanda ma tun kafin a sanar da sakamakon zaɓen ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen. To kaga irin wannan, duk lokacin da aka zo aka ce ga sakamakon da ya samu na zaɓe wanda yake wato akasin abin da shi wanda ya ayyana kansa a matsayin wanda ya ci zaɓe, to kaga dole za a samu matsala. Saboda shi ga iya ƙudurinsa, tun ma ba a sanar ba yana ganin cewa ai shi ne ya lashe zaɓe. Wanda kuma wato hukumar zaɓe ta ƙasar Kamaru, ELECAM, abin da ta sanar shine shi shugaban ƙasa Paul Biya ya lashe wannan zaɓe ne da kaso wato 71.3 cikin 100. Wanda kuma shi wannan babban madugun 'yan adawa wanda ake maganan cewa kwata-kwata kashi 14 ya samu da ɗigo uku cikin 100. Wanda kaga tazaran tana da yawa sosai. To kaga gaskiya babu ta inda za a ce misali akwai kusanci wajen sakamakon. Duk da akwai kiranye-kiranye daga su karan kansu 'yan adawa na cewa ya kamata ya zama zaɓen ya tafi zagaye na biyu. Amma wanda kuma hukumar zaɓe ɗin bata karɓa wannan buƙatan ko kuma ta ba da daman wannan abun ba.
To ina ganin malam, bari mu tsallaka wajen Alaramma Malam Suleiman domin ji daga bakinsa. Alaramma Malam Suleiman, ka ji yadda ɗan uwa Malam Ibrahim, manazarci akan harkokin siyasa, ya kwararo mana da bayani da kuma wato ainihin wasu daga cikin abubuwan da ka iya haifar da rikici bayan zaɓe. Zaɓe ya gudana a ƙasar ka ta Kamaru, kana kuma an ɗauki wata 'yar tazara kafin sakamakon zaɓe ya fita, har gutsiri tsoma ta fara yawo a bakin al'umma. Daga bisani dai ƙarshe hukumar zaɓe ta ƙasar Kamaru ta fitar da shugaba Paul Biya, wanda shi ne shugaban ƙasar kuma yake mulki a yanzu, a matsayin wanda ya sake lashe wannan zaɓe. Kana kuma aka biyo baya da tarzoma wadda kusan za mu iya cewa ta kawo barazana a cikin ƙasar. Za mu so mu ji yaya wannan tarzoma ta soma bayan fitar da sakamakon zaɓe da kuma irin abubuwan da suka gudana a lokacin gudanar da ita.
Masha Allah, Malam Abdulaziz, da farko dai alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Godiya ta tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, ba don komai ba don dai mu yi magana saboda cututtuka da yake faruwa ƙasashenmu na Afirka. La shakka abin da ɗan uwa ya faɗa akwai maganganu wanda gaskiya kamar yana nan a Kamarun abubuwan da yake faruwa a zahiri. Wato gabanin a fara ma zaɓen, shi mai ƙasa kamar da ya yi bayani, daga cikin maganganun da aka rawaito daga gare shi cewa daga mabiyarsa cewa shi ya nuna cewa bai zai tsaya ma a takarar zaɓen ƙasa ba ta shekara 2018 da muke cikin nan. To daga baya dai shi kuma aka zo aka nuna cewa mutanen garin in suka ce wai shi su suka nuna Suna son sa ya ci gaba da mulki, saboda haka ya tsaya. Mun gane ba?
Wato suna neman buƙatarsa.
Wato suna buƙatarsa, saboda haka shi ya tsaya. Haka abubuwa dai, duk wanda yake duba abubuwa na su Facebook da sauransu, za ga duk irin waɗannan abubuwa Na kafofin labarai, duk za ga irin waɗannan abubuwa a ciki.
Kafofin labarai.
To aka zo aka samu daga ciki akwai kamar shi wanda dan uwa ya faɗa, shi wanda ya nuna bayan an yi zaɓen in arnin farko da ya fara yi shine, wato ya fara da'awan cewa shi ya ci wannan, shine wani arne da ake kiran shi Maurice Kamto. Sunan arne in Maurice Kamto, wanda ɗaya ne daga cikin kabilai na Garfawa a can ƙasar Kamaru. Shine ya fara yunkuri wajen yin wannan, aka yi ƙoƙari aka dakular da shi akan wannan abin da ya faɗa. To gabanin ma a rantsar da mai ƙasan, ai an yi maga an kai sun kai ƙara kotu. An kai ƙara kotu wanda
Shi ɓangaren Maurice kenan.
Ɓangaren Maurice da kuma ɓangaren shi wanda aka rantsar a jiya.
Shi shugaban ƙasa.
Shi shugaba. An kai kara kotu. Da aka kai kara kotu dai, bai duk hujjojin da suka kawo shi, aka kotu ta kori wannan hujjojin saboda ba su da hujjoji bayyananne. Kaga a ƙasar Kamaru akwai ƙasashe kamar manya wanda suke nan a arewa. Wannan ƙasar idan ta zaɓe ka, duk sauran idan ma ba su zaɓe ka ba, za ka iya cin zaɓe, saboda mafi yawan al'umma a ta wannan wajen in suke. Kamar Yawwa, kamar Marwa da Garwa da Ngaoundéré, wannan suna daga cikin manyan ƙasashe ta arewa.
Yankin arewacin Kamaru kenan.
Mun gane ba? Shi sa shi mai ƙasa lokacin da zai je ya yi nashi, wato magana, ya fito ya nuna mutane cewa su zaɓe shi, a duk ƙasashe manya-manya guda 10, guda ɗaya kaɗai ya tafi. Guda ɗaya ya tafi Marwa. Dama a tsarinsa zai tafi ƙasashe kamar guda uku, daga ciki akwai inda ake samun matsala na ƙasar Bamenda. To da ya tafi can ƙasar Marwa, shi ya tarar da cewa akwai hanyoyi da shi kan shi aka bi da shi, ƙura yake tashi a hanyar in, saboda akwai waɗanda ya suke aiki a ƙarƙashinsa, waɗanda ya ba su kuɗi a gyara wannan hanyar, shi ya tarar ba su gyara hanyar ba. Yana gama yin wannan bayanan da ya yi a wajen in, bai ɓata lokaci ba ya bar wannan ƙasar in ya wannan garin in, ya koma can birni inda ya fito, inda yake.
Tarayya.
To kaga duk irin waɗannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da yake sabbaba wato matsala a cikin ƙasa. Idan ka duba kuma lokacin da aka yi zaɓe, dama a ƙa'ida in aka yi zaɓe ba a bayar da labarin wanda ya ci shi tsawon sati 2, haka dokar ƙasar Kamaru ta nuna. Tsawon sati 2 ake bayarwa. Idan aka yi zaɓe yau, to kowa ba wanda zai san abin da ake ciki she wannan sati biyun ta cika.
sai wannan sati biyun ta cika.
Kuma yau shi mai ƙasa Paul Biya, idan ka duba, an yi zaɓe a ƙasashen waje ma, an yi zaɓe a Najeriya, Abuja, wanda ya ce Abuja shi ne tushu, ko ba haka ba? Shi dai wannan Paul Biya in shi ya ce. An yi a America, an yi a Faransa, an yi a Belgium, an yi a Ingila, ƙasashe dai daban-daban an yi, wanda duk yake nuna cewa shi wannan mai ƙasan ne ya ce. To shi wancan kasancewa ya ga kuma yana da yawan, yana da mabiya a bayansa, yana da mabiya a bayansa. Akwai wasu yankuna a Kamaru wanda shi wannan arne in ne ya ci, shi Maurice Kamto. To hakan nan ya kai shi zuwa ga da'awan cewa shi ne wato shugaban ƙasa ta Kamaru.
Shi ya lashe.
Shi ya lashe wannan. To kaga duk waɗannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da ya sa shi ya yi wannan.
To amma yin da'awarsa ta cewa ya lashe zaɓe, shin ba ya yi duba da cewa yankunan da ya samu rinjaye su ne mafiya yawan al'umma ba?
Idan ka A'a, ƙasa duk wannan ƙasashen da na gaya maka, yankunan da suka yi suke da yawa na arewa, duk shi mai ƙasan yanzu shi ya ci. Marwa da Garwa da Ngaoundéré, duk shi mai ƙasan nan duk shi ya ci ta wannan ɓangaren.
A waɗannan jihohin duk shi ya samu nasara.
A wannan jihohi guda uku, shi mai ƙasan nan shi ya ci. To kaga kamar 'yan shashin aware, shashin Ingilishi, su ba su yi ma samsam, ba su yi ma zaɓen ba.
Babu su a cikin kaɗa ƙuri'a.
Babu su ga baki ɗaya. Amma ita gwamnati she ta nuna cewa ga mutane sun zo suna zaɓe, wato ta nuna ma duniya ga baki ɗaya cewa inda ake cikin wannan yanayi na matsala, ta nuna mu al'umma cewa gashi nan suna zaɓe, alhalin ba a zaɓe.
Alhali ba su yi.
Alhalin ba su yi zaɓe ba, domin mun kira muka tambaya, aka nuna mana cewa aka ɗauki fotuna ma aka tuttura mana, Aka nuna mana cewa wannan abin da gwamnati take faɗa ƙarya ce. Mun gane ba?
Wato a wasu yankuna ne zaɓe ya gudana, amma wasu yankuna bai gudana ba.
Yawwa, a wasu yankuna ne, wasu yankuna duk ba yi zaɓe ba. Duk inda ake matsalan shashin Ingilishi na duk ba su yi zaɓe ba. Kasan gwamnati tana nan a wajen, ita gwamnatin ne ta yi zaɓe daga ita da ma'aikatanta, amma al'umman gari waɗanda suke wannan wajen ba su yi wannan zaɓen ba.
Haka. To idan muka kalli ita wannan tashin tashina ko tarzoma da ta biyo bayan fitar da sakamakon zaɓe wanda shi shugaba Paul Biya ya samu nasarar kuma ɗarewa a karo na bakwai.
Na'am.
Shin wannan matsala ta samo asali ne daga su waɗancan abokanan hamayyarsa waɗanda ya gwabza da su? Misali waɗancan waɗanda suka yi takara su bakwai wanda har da shi na takwas.
Na'am. Yeah.
Ko ku a'a a wani yanki ne ana kashe garin zaɓe ɗaya daga ciki ya janye wa shi Maurice, wanda shi yake ganin cewa hakan ya ƙara masa ƙarfi har ta kai ga ya ayyana kansa a matsayin wanda ya ci zaɓe.
Su tara ne. Ya janye ma wancan, na'am.
Shin matsalar ta samo asali ne daga wayancan ko a'a daga wasu mutane ne na daban?
Wato, na'am. Ka san duk wani ɗan siyasa maganganunsa da abubuwan da yake mutane alkawari shi yake sa al'ummansa su zaɓe sa.
Haka.
Ɗaya daga cikin 'yan siyasan lokacin da suka fara sha'anin maganar zaɓe za su tafi garuruka wajen zaɓe. Buɗan bakinsa a gidan TV duk musulmai suna ganinsa, ya ce shi yana da matsala. Aka yi masa tambaya ne, me za ka ce game da irin coci da ake yawan ƙago shi, ake yawan buɗe coci? Shi daga ɗaya daga cikin ɗan wannan takarar in.
'Yan takara.
Taka.
Mun gane ba? Aka ce me za ka faɗa? Shi ya ce ku bar wannan, ba wannan ba, ku yi maganan masallaci tukunna. Ya ce ina da matsala, shi wannan arnin in ya ce ina da matsala game da kiran sallan da musulmai suke yi da asuba, yana cutar da mu, yana damun mutane kuma yana tayar da mutane. To kaga wannan maganan da ya yi yana daga cikin abin da ya sabbaba rusa shi ga baki ɗaya. Domin lokacin duk wani musulmi dan ce maka da yake ƙasar Kamaru bai ji daɗin wannan magana ba. Domin ka san shi musulmi game da addininsa yana iya sadakar da rayuwansa don addininsa.
Haka. Haka.
To kaga mutum ya fito ɗan takara ne da yake so ku zaɓe shi domin ya tsaya shi ne shugabanku. Ya nuna muku cewa tun fa bai hau mulki ba ga abin da yake so ya yi.
Ga abun da yake son gabatarwa.
Kiran sallan da kuke da ƙarfe 5 ta asuba zai hana ku. To kaga wani daga cikin abubuwan da yawanci su 'yan takarar abubuwan da ya jawo musu.
To ina ganin alaran maka kwararo gashi kuma lokaci na ɗaga mana hannu, za mu ɗunguma mu je hutu kana mu dawo sai mu ɗora akan inda muka tsaya.
Na'am. Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa muna tare da ku a cikin shirinmu na farfajiya inda muke tattauna akan tarzomar bayan zaɓe a Jamhuriyar Kamaru. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa tare da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. A wannan rana dai shirin namu na tattaunawa ne akan tarzomar bayan zaɓe a ƙasar Kamaru, a inda muke tattaunawa tare da baƙi na musamman. Ga waɗanda suke son shigowa domin yin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ko ma bayar da gudunmawa a cikin wannan shiri, kai tsaye za ku iya shigowa ta kan lambar wayar mu kamar haka: 002491249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Alaramma Malam Suleiman, ka fara bayani akan yadda wasu daga cikin 'yan takara suka yi kalaman da tun kafin a shiga zaɓe wannan kalaman suka sanya suka rasa mabiya masu yawa a tattare da su. Bayan shi wannan ɗaya daga cikin 'yan takara da yi wannan bayani akan cewa ko magana akan kiran sallah na ɗaya daga cikin abun da yake takura masa, wanda hakan ke nuni da cewa idan ya samu dama zai iya hana wannan kiran sallar da ake, musamman na asuba. Bayan shi akwai wasu da suka sake yin maganganu irin nasa ko kuwa?
Suna nan da dama. Daga cikinsu su dai 'yan takarar, akwai wani daga ciki wanda aka yi masa magana cewa da hali ka yi ƙoƙari ka tafi a lokacin da aka buɗe jami'a a can arewa. Aka ce masa, don babban malami ne, professor ne sosai, aka je ka je ka karantar da su a can. Buɗan bakin sai ce shi bai zai karantar da raguna ba. Mutum suke cewa da Faransa. Ya ce shi ba zai je karantar da raguna ba. Wa yake nufi? Yana nufin musulman can arewan in. To kaga duk waɗannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da yake yasa yawancin musulmai ba su son waɗancan shi wannan tsohon shi wanda ya ci wannan zaɓen in. Me yasa? Saboda ɗaya daga cikin abubuwan da yake da shi na nagarta, ya tabbatar da musulunci, cewa musulunci wato addini ce a cikin ƙasa. Shi sa ga ranar sallah ta musulmai, idan aka yi sallah, kamar mu ce an yi sallah Lahadi yau, gobe ba za yi aiki ba.
An yi hutu daga gwamnatin tarayya.
An yi hutu. Ka gani ba, tare da cewa dai musulmai su ne addini na biyu ko na uku a wannan ƙasar in, amma yana ba su wato hurriya, yana ba su yanci, dama su yi wasu abubuwan su ba tare da ya tsangwame su ba.
'Yanci.
To amma kaga duk sauran wa'ancan kaɗan ne daga cikinsu.
'Yan takarkaru.
Daga cikinsu akwai wanda suke kishin ƙasa, kamar waɗanda suke cikin ɓangaren wani wato abin nan wanda suka tsaya su ma takarar kamar SDF, suna daga cikin su kishin ƙasa. Su manufarsu ya za a yi tattalin ƙasa, arzikin da yake cikin ƙasa yi ƙoƙari a abubuwan a bunƙasa.
Na'am.
Su suna da kyakkyawan manufa.
Ci gaban ƙasa da kuma ci gaban al'umma.
Yawwa. Amma kuma babban abin inda za ku fahimci wani abu, akwai bambancin wanda ya san al'amura ta ƙasa, ko ba haka ba, sama da wanda ya zo daga baya.
Na'am.
Kafin ya gane al'amuran in har ya zo ya di'itu ya daidaita abubuwa, zai sha wuya.
Haka ne tabbas.
To ko ba haka ba? To haka shi mai ƙasan nan akwai abubuwa da dama, tare da cewa gaskiya kan ya juma, ya juma, amma kam akwai abubuwa da ya yi. Mu kan ta fiskan mu musulmai, wallahi muna mai farin ciki da al'amuransa.
To kafin mu ji waɗannan abubuwa da ya bari mu koma wajen ɗan uwa Malam Ibrahim domin jin abin da ya zo mana da shi, dan bakinsa tun ɗazu yake motsi.
Na'am. Na'am.
Malam Ibrahim Bajoga, ka ji yadda shi Alaramma ya kwararo mana da bayani.
Na'am.
Za mu so mu ji a matsayinka na manazarci akan harkoki ko al'amuran siyasa.
Tabbas.
Shin yin wasu maganganu yana da tasiri ga 'yan takarkaru kafin zaɓe, musamman wajen samun nasara ko faɗuwarsu?
Tabbas yin maganganu yana da tasiri sosai, musamman kula ga mutanen da maganganun suke faɗawa kunnuwansu.
Na'am.
Tunda dai zaɓen nan mutane ne za su yi zaɓe.
Haka.
To kuma har ga Allah, duk lokacin da ya zamana kana faɗan wani abu wanda yake koma baya ko kuma akasin abin da mutane suke muradi a cikin zukatansu, ko kuma abin da ba zai musu daɗi ba ko kuma zai musu ƙaiƙayi a cikin zukatansu, to tabbas dole za ka rasa mabiya.
Na'am.
Tabbas wannan yana tasiri, tunda ya yi tasiri a zaɓuɓɓuka da dama, musamman ma a Najeriya inda ita muka fi sani tunda daga can muke.
Na'am.
Na'am.
To lallai hakan yana yin tasiri. Kuma ma yakan zama daga baya Ko da mutum ya fito yana son ya ƙara tsayawa wani matsayi, akan iya hararo maganganun da ya yi a da, a sake dawowa da su su zama sabi,
A kuma a sake dawowa da shi. Haka ne.
Na'am.
saboda a karyata gomashinsa ko kuma saboda a yi ƙoƙari a rage masa ƙarfin mabiya sakamakon wannan maganan da ake tunatowa a baya ya yi.
Na'am.
To kaga lalle wajibi ne ga 'yan takarkaru musamman na siyasa ya zama na duk abin da za su furta a bakinsu ya zama na cewa sun yi la'akari da kunnuwan da wannan abubuwan za su je.
Na'am.
Tunda su kullum ai jama'a suke nema, ba su taru zuwa gare su ba kuma jama'a su ware ko kuma su gudu musu ba.
Yawwa, sosai kuwa. Ware ba. Duba can.
Haka. To bari mu koma wajen Malam Suleiman domin jin shi
Na'am.
Na'am.
kuma shugaba Paul Biya ya yi wasu abubuwa, ko mu ce ya gudanar da wasu ayyuka, musamman idan muka kalli ɓangaren musulmi na ƙasar Kamaru waɗanda kusan suke goyon bayansa da yawa a ciki, wanda za mu so mu ji dalilin da ya sanya musulmi ke goyon bayansa, ko menene abubuwan da ya aiwatar na ci gaba a ɓangaren su.
Na'am. Wato daga ciki abubuwa da ya sa musulmai suke son shi wannan mai ƙasa, na farko ya ba su dama su yi addininsu ba tare da tsangwama ba, kuma abubuwa na musulunci shi bai cika sa baki a ciki ba.
Ba tare da tsangwama ba.
Na'am.
Da dama a Kamaru an sha kulle coci daban-daban ya fi a irga, amma yana da wuya ka ga an zo an kulle masallaci. Idan ka ga an zo an kulle masallaci, zai iya kasancewa masu ja tafiyar da masallacin in ne akwai abubuwan da ya shiga tsakaninsu na son shugabanci ko matsayi da sauransu, ko limanci da sauransu, kamar da yake faruwa a yawancin ƙasashe.
Ko limanci dai.
To haka yana iya kai su su yi dambe, a yi zubar da jini. To a wannan lokacin gwamnati take turowa a kulle masallacin in na wani lokaci domin su shirya kawunansu. Idan ba su shirya ba, gwamnatin ita take zaɓen limami ta naɗa shi.
Ta naɗa shi.
Ka gane ba?
Wato ba a rufe masallaci na dindindin.
Yauwa, ba a yi kamar da sauran. Kaga wannan yana daga cikin abubuwa. Kuma duk wani yawancin masallatai a can ƙasar Kamaru, shi wannan mai ƙasan akwai kuɗi da yake ba su kowace shekara.
Na'am.
Akwai kuɗi da yake ba su. Idan azumi ya zo haka, miliyon 1 ake ba su shekaru da suka gabata, amma bana ya ƙara miliyon 1 na Kamaru.
Na'am.
Saboda zaɓe.
Eh, saboda wato shekara kamar biyu dai ma kafin zaɓen na ɗan uwa Malam Ibrahim, kaga ba kafin zaɓen da ya ƙara
Eh.
Ya ka.
wannan.
Wato wani shiri ne kenan.
To yauwa, duka ɗaya daga cikin abubuwan da kamar da kuke magana, na'am.
Na'am.
To yanzu ya ƙara kusan miliyon 1.5. To kaga yawancin, kamar da kuka sani, yawancin malamai da limamai ba abin da suke yi. Ta ga wannan kuɗin in ba ƙaramin alheri ba ne,
Tabbas.
Yana taimaka musu sosai.
kuma yana taimakawa. Yau kuma makarantai ma yawancin makaranta ta Islama da wanda take ta'allake da boko, take karantar da boko, su ma gwamnatin in akwai taimako da suke taimakawa. To kaga duk waɗannan daga cikin abubuwa wanda ya sa musulmai suke son sa.
Na'am.
Ka gane ba? Tare da cewa gaskiya kan jumawansa kam ya kamata shi ma ya ɗan gusa ya ba mu wani shi ma ya ɗanɗana. To amma mafi yawan duk wanda suka tsayan, samun irinsa yana da wuya ne.
Na'am.
Ni ba ɗin siyasa ba ne.
Na'am.
Ka gama domin mu almajirai ba ma siyasa. Wanda su ne masana kan siyasa.
Na'am.
Malam Ibrahim su ne masana kai. Wato mu muna faɗan abin da yake na waƙi'i, wanda yake na a zahiri, wanda muke gani a sarari bisa karance-karance da muke yi.
Haka.
Muna da 'yan siyasan da muke tuntuɓansu suna ƙara mana haske akan wasu abubuwan da yake faruwa.
Akan abun da yake faruwa.
To kaga duk irin waɗannan abubuwa mai ƙasan nan shi game da musulmai yana tare da su 100%.
To misali idan muka ce musulunci ko kuma musulmai ga baki ɗaya baya da wata matsala da su tun daga kan tsangwama, a'a hana ka gudanar da abu kaza wanda abu kaza ɗin nan ɗaya ne daga cikin abun da addinin ka ya tanada ka gudanar da shi.
Na'am. Eh. Mm. Mm. Mm.
Bayan musulunci akwai sauran addinai.
Eh.
Shin sauran addinai, musamman shi karan kansa addinin da yake ciki da sauran addinai, baya da wata matsala da su?
Kai, ba shi da matsala. Kamar da yake taimaka ma musulunci, haka su ma wa'incan ɓangaren yake taimaka musu.
Kenan in dai ta ɓangaren addini ne ba za a samu matsala da shi ba.
Eh, a'a, ba shi ba za a samu matsala da shi ba. To mafi yawa wa'incan da su suka zo kowa da manufarsa. Su wa'incan da suka zo gaskiya in ka ji jawaban da suka faɗa game domin gaskiya ƙasar Kamaru akwai arziki.
Na'am.
Wallahi akwai arziki.
Na'am.
Musamman ma kwanan nan an gano wata mai da ta fito a can ƙasar Arewa. To kaga ya kamata a yi amfani A kawo na'ura yadda za a yi a sarrafa su domin a fara amfani da wa'annan mai in.
A haƙo shi. Haka.
To shi wannan kuma har yanzu dai bai yi motsi ba. To su kuma kamar shi wancan arne Maurice Kamto, babban loya, ya daga cikin loyoyi waɗanda suka tsaya filin Bakasi wanda yake tsakanin Kamaru da Najeriya. Su suka tsaya lokacin Obasanjo har aka ba ma Kamaru. Mun gane ba shi wannan loyan in. To shi kuma wannan loyan in shi kan shi lokacin da ya yi wannan da'awan cewa shi ne shugaban ƙasar Kamaru, lokacin aka binciko shi ma irin barna da ya da sace-sace da ya na dukiya. Shi sa da maka kikiyayi.
Wato sai allura ta tono garma.
Sai allura ta tono garma. To kaga duk waɗannan daga cikin abubuwan da ya sabbaba duk irin waɗannan abu matsalolin suka kai ya samu. Lokacin jiya aka rantsar da shi, ko ba haka ba? Jiya 7 ga wata aka rantsar da shi. Bayan an rantsar da shi, shi wannan don lokacin da ya yi da'awan cewa tukunna shi mai ƙasa ne ya ci zaɓe, ya ce ya kira duk musulmai, ya ce musulmai su fito da 'yan uwan shi Garfawa su fito. Kuma suka ce su ba za su fita ba. Musulmai suka ce su ba za su fita ba. Domin me? Yawancin musulman gabaki ɗaya shi wannan mai ƙasan suka zaɓa.
Ba shi wancan shi Maurice ba.
Ba shi wancan Shi wancan ƙabilansa, mun gane ba, ƙabilan da nake ciki su suka fi zaɓensa. Wanda ya faru a can ƙasar mu ta Duwala inda muke nan, don kafin zuwa an yi kai wannan zaɓen in. To abubuwa dai daban-daban dai ya faru a zahiri.
To masha Allah, Malam Ibrahim, ka ji yadda shi dan uwa Alaramma ya kwararo da bayani. Akwai wani ƙarin bayani da kake da shi kafin tambayar ka ta iso?
To dama ƙarin bayanin da zan yi takaitacce ne, musamman game da sakamakon zaɓe. Tun da shi Barista Maurice Kamto ya kada shugaban ƙasa mai ci a jihar Duwala, wanda kuma tazaran ba wani mai yawa ba ne.
Tsakanin shi Maurice da kuma
Tsakanin shi da Maurice ɗin da shi kuma mai shugaban ƙasa mai ci na yanzu. Wanda kuma ƙungiyoyi masu sa ido, wanda dama kusan dama ana samun ƙungiyoyin ƙasashen duniya wanda duk lokacin da za a yi zaɓe sukan je saboda su sa ido game da game da inganci ko sahihancin zaɓe.
ingancin
Wanda kuma ƙungiyar wannan tarayyar Afirka ta ba da sakamakonta na cewa zaɓe ya yi, yana da sahihanci.
Ba wata mushkila.
Ba wata mishkila a cikin zaɓe. Wanda kuma ƙungiya guda ɗaya ta duniya wanda ita kaɗai ne ta sa ido, wato International Organization La Franco na wanda take wannan wato kula da ƙasashe wanda suke renon ƙasar Faransa, su ma sun sa ido sun ce zaɓe ya yi.
Faransa.
To kaga dai kusan alal aƙalli sai dai 'yan matsaloli wanda ba a rasa ba, kamar na rashin fitowar mutane wajen zaɓe, kamar yadda shi malam yake faɗa.
Musamman daga wasu ɓangarori.
Yawa, musamman ɓangarori guda biyu na wannan wanda suke magana da yaren Ingilishi, su kuma wanda kowa ya riga ya san matsaloli ne na tsaro suka hana mutane fitowa rumfunan zaɓe. Wanda daga ƙarshe ma ita hukumar zaɓe ɗin ta ELECAM ta rufe waɗansu rumfuna na zaɓe a wannan yankuna ɗin, wanda kuma ta sake buɗe su a yankunan ta ɓangaren da kuma babu rikici ɗin. Wanda dai akalla an samu alƙaluma wanda kamar yadda maruwaita labarai na AFP ta ruwaito cewa kashi 5 ne cikin 100 kawai a wannan yankin suka fito zaɓe.
Kaso 95.
Kaso 95 duka ba su fito ba. To kaga ai babu yadda za a yi tunda ana da fargaba na tsaro.
Haka ne.
Kowa dole yana son ransa ai fiye da yadda yake so ya zo ya zaɓe.
Wannan haka yake.
To wannan gaskiya kusan shine mishkiloli da aka samu, wanda kuma tuni bayan an sanar da sakamakon zaɓe ranar Litinin, shugaban ƙasa na farko da ya fara kiran shi shugaban Kamaru Paul Biya, wato shine shugaban ƙasan Equatorial Guinea, wato Teodoro Nguema, wanda kuma shi ma ya jima sosai akan mulki. Watakila kaga za a ce shaƙiƙai ne kenan, suna da ɗan alaƙa.
Na'am.
To ya masa murna.
Bari mu ji kaɗan daga cikin wani abu daga wajen Alaramma, kana mu tafi hutu mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya.
Na'am.
Alaramma, bayan sakin sakamakon zaɓe, 'yan wannan yanki na Ingilishi, ko mu ce 'yan aware, sun fito da wasu wato ainihin halayya ko kuma wani fashe-fashe da ƙone-ƙone, ko mu ce tarzoma a taƙaice, wanda kusan za mu iya cewa har yanzu akwai burbushinta.
Kana ganin menene ya haifar da wannan irin abu da yake gudana a wannan yanki?
Wato su 'yan aware, daga cikin abubuwan da ya sabbaba su suke yin irin waɗannan abubuwa, akwai hakkokinsu wanda gaskiya aka tauye musu.
To kafin mu ji, bari mu je hutu. Idan muka dawo sai mu ɗora akan inda muka tsaya.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada da ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. A wannan rana dai shirin na tattaunawa ne akan tarzomar bayan zaɓe da ta bullo a Jamhuriyar Kamaru tare da baƙi na musamman. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Ta jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da tashar New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Farfajiya, a yanda wannan rana muke tattaunawa akan tarzomar bayan zaɓe a Jamhuriyar Kamaru tare da baƙi na musamman. Kada dai ku manta, daga ko'ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa cikin wannan shiri namu kai tsaye domin yin tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma bayar da taku gudunmawar akan lambobin wayanmu kamar haka: 002491834344688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka zalika za ku iya tuntuɓar mu ko turo da saƙonninku ta wato ainihin kafofin sadarwarmu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. A alarama, ka fara ba da bayani sai kuma muka ɗan muka tafi hutu, gashi Allah ya dawo da mu.
Haka ne, Malam Abdulaziz.
Wa'annan 'yan wato ainihin aware, a shin kana gani akwai wasu dalilai da yasa suke yin abun da suke yi, wanda gashi har yanzu ko mu ce an rantsar da shugaban ƙasa, ga kuma wasu barnoni da suka shigo da su, ko kuma tashe-tashen hankula na nuna ƙin jininsu da hakan, ko kuma a'a nuna fushinsu da wani al'amari da yake faruwa a ƙasar?
Daga cikin abubuwan da ya sa 'yan aware suke yin irin waɗannan abubuwa, kamar da na ambata kwanakin baya lokacin da muka zo muka yi magana akan zaman lafiya a ƙasa, akwai wato kawo musu wanda baya ba su fahimtar maganan da yake yi. Malam Abubakar, mutum ne zai yi laifi, za a kai shi kotu.
Na'am.
In an kai shi kotu, wanda zai masa shari'a ba wanda yake fahimtar maganansa ba ne. Shi Ingilishi yake yi, shi kuma wanda ba Faranshe ne. Yawanci kuma Faransawan da ake kai su, su kuma ba Ingilishin suke yi ba.
Sai Faransanci.
Shi Faransanci. To wani kuma lokaci shi kan shi wanda aka gurfanar da shi a gaban kotu, shi kuma baya jin Faransancin. Haka za a yi masa shari'a, a ɗauke shi a je ajiye shi a kurkuku, bai san me yayi ba da sauransu. To wa'ina daga cikin abubuwan da ya sabbaba suke yin irin waɗannan abubuwa. Daga ciki kuma akwai abubuwan haƙoƙinsu waɗanda suka yi ikirari an tauye musu, ta yadda shashin Faransanci an fi damuwa da wannan shashin wajen inganta karatu da wato fitar musu da abubuwa daban-daban, kayan more rayuwa, yawwa, hanyoyi mai kyau.
kayan more rayuwa, lafiya, hanyoyi da dai sauransu.
Amma su kuma shashin Ingilishi an bar su suna nan kamar wato abubu wani abu ne da aka ware aka ajiye shi a gefe, kamar dai su ba ƙasar Kamar suke ba. Ka gane ba? Wannan duk yana daga cikin waɗannan abubuwan da ya janyo ya kai suke yin irin waɗannan abubuwa. Lokacin da suka fito duk irin waɗannan abubuwan suka yi ga ikirari, suka ce dole ne a ɗauki wato ƙa'ido, domin lokacin da shi tsohon mai ƙasa banda wannan ya yi ƙa'ida yau Ahidjo, Ahmad Ahidjo, da shi wancan arnan na wannan ɓangaren Ingilishi, don ƙa'ida aka yi cewa idan kuka zaɓi ku ne wato shashin, idan wa'annan su ne president, su ne shugaba, dole shashin Ingilishi za zama mataimakan wannan shugaban.
Ahmad
To da aka zo wannan ya hau, duk irin waɗannan abubuwan shi kuma shi ya ajiye su a gefe. Mun gane ba?
Sai ya canza.
Eh, shi ya canja, ya zama cewa duk wasu abubuwa dai duk mutanensa dai yake yawa, gabaki ɗaya a mutanensa ne.
Wato madafin iko gaba ɗaya sun bar yankin Ingilishi.
To mutum ministan cikin gida wanda yake tsaro da komai a hannunsa yake, wanda kayan yaƙi yake hannunsa, duk nashi ne. Mun gane ba? To haka duk waɗannan abubuwa yana daga ciki.
Waccan yarjejeniyar sai ya ajiye ta.
Yawwa, duka aka abin nan. Amma a jiya da aka rantsar da shi, akwai abubuwan da ya faɗa wanda na san za mu zo mu yi magana kan inda lokacin insha Allah. Akwai alkawari da ya musu wanda kuma ya ce zai duba zai magance. Yana daga cikin abubuwan da ya sa su wa'annan abubuwan da suke na tashin hankalin nan, duk yawancin waɗanda ma'aikatansa ministocin nan ka duba, daga ɗan shekara 60 she shekara 70 she shekara 80.
Duk shekarun sun ja.
Eh, duk shekarun sun ja, kuma duk tsofaffi ne. Ga yara kuma sun taso sun yi boko, suna da masaniya game da yadda za a tafiyar da ƙasa.
Ba aiki.
Shi wannan mai ƙasan in baya ba su dama ya shigar da su cikin waɗannan abubuwa. Mun gaba duk wani daga cikin abubuwa wanda ya janyo suke yin waɗannan abubuwa na tarzoma da suke yi.
To kai tsaye Alaramma, mu shiga cikin al'amarin da yake faruwa a yanzu haka.
Na'am.
Su wayannan 'yan aware sun yi garkuwa da wasu ɗalibai 'yan makaranta kusan mutum 70. Kana sun fito sun tsare manya-manyan hanyoyi da kuma ƙone-ƙonen motoci da tayoyi da dai sauran abubuwa. Shin kana ganin wannan abu da suke yi, suna yi ne don ƙin jinin ita gwamnati da ta sake samun nasara ta koma, ko kuwa? Amma kafin mu ji amsar wannan tambaya, za mu ɗaga lambar waya da alama wani yana tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
To barka da shigowa, barka da shigowa shirin Farfajiya. Masha Allah. Da wa muke tare?
Barka da alhamdulillah. Muna lafiya. Na gaji. Ibrahim Suleiman Adam daga Makka.
To ina ganin a ɗan kashe akwatin talabijin ko kuma a kashe sautinta, domin sautinta yana dawowa ciki.
Kashe kashe. Ina tambaya ne.
Na'am.
Tambaya akan muna yin Bakasi ta Najeriya.
Na'am.
Eh, da su ɗan awali na Kamarun wannan.
Na'am.
Duk ɗaya ne suke koko kowanne daban-daban ne?
To insha Allah
Ingilishi suke magana.
zaka ji amsar wannan tambaya taka daga bakin bakinmu. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa. Mun gode.
To saboda wannan a ce yan awali ne kuma Ingilishi suke magana.
To insha Allah zaka ji amsar wannan tambaya.
To da kyawu.
Mun gode sosai. A ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa.
To masha Allah, kai tsaye kafin mu ci gaba za mu so mu ji amsar wannan tambaya. Yana tambaya akan Bakasi. Shin har yanzu tana cikin Najeriya ne ko tana Kamaru? Ko a'a, akwai wasu a Najeriya, akwai wasu a Kamaru, tunda suna magana da yaren Ingilishi. Yaya amsar tambayar take?
Bakasi ba ta cikin Najeriya, Kamaru ce, saboda Obasanjo ya riga yarjejeniya, an yi takarda. Mun gane ba, an yi lokacin da Kofi Annan aka yi wannan takardan in shi tsohon sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya.
Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya.
An riga an yi takarda, an ba mu Kamaru wannan wajen in. Wannan wajen in ba Najeriya take ba, wanzu filin Kamaru ne.
Yana Kamaru. To masha Allah, da fatan ka ji amsar wannan tambaya taka, da kuma fatan zaka ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa. A alarma ka kwararo da bayani akan yanayin yadda wasu abubuwa ke gudana. Za mu so mu ji waɗancan matsaloli da ke faruwa suna yi ne na nuna ƙin jinin gwamnati, ko a'a har yanzu suna kan bakansu ne na wato ainihin a basu yankin su a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta?
Ka san 'yan aware in iri biyu ne.
Na'am.
Akwai waɗanda su manufarsu gwamnatin da take tafiyar da Kamaru a yanzu, gwamnatin ne ba ta son ta ga baki ɗaya, daga saman in har ƙarshen ta, a gusar da su a kawo su sababbi. Wasu kuma suka fito su suka ce a'a sam, su yadda suke so ƙasan ma ga baki ɗaya suke so a yanke ta. Faransa ta yi shashin ta, Ingilishi ita ma ta kama nata shashi. To kaga ɗazu ka yi magana kan garkuwa da aka yi da yara. Tun 2016 su 'yan aware suka fara bin makarantu makarantu cewa ta shashin Ingilishi suka ce a dakatar da maganan karatu, a dakatar da maganan boko ta wannan shashin in, tun da ba a ba su hakkokinsu, ba a ba su kaza da sauran, suka ce a dakatar.
Na'am.
To bayan daga cikinsu akwai waɗanda suke da makarantan kansu, saboda an illatar da su, akwai wanda aka ƙona musu makarantu, akwai wanda yara sun fito ma aka kashe su. Yawanci shi suka ji tsoro suka daina karantarwa. To su yaran nan da aka yi garkuwa da su, yara ne 'yan makaranta wanda makarantar na coci ne, makarantar na coci ne, wanda shi shugaban wannan ɓangaren ta coci sun masa magana cewa makarantunku ko na coci da kuke barin 'ya'ya suke tafiya makaranta fa, ku tsayar da shi.
Na'am.
In ba ku tsayar da shi ba, mu kuma akwai matakin da za mu ɗauka. To shine da aka ɗauki shi suka zo suka kama wannan yara 70 da mai karantar da su da direba da wasu mutane da suka kama da wa'annan yaran in. To a yau suka sako wannan yaran in. An sako wannan yaran in, wanda gwamnati ta ɗauki wannan yaran in ta tura su asibiti a je a duba lafiyarsu, sa'an nan kuma a yi musu tambayoyi. Mun gane ba, amma dai sun sako wa'annan yaran in.
To akwai wata yarjejeniya da ta shiga tsakanin su 'yan aware da suka yi garkuwa da waɗannan yara da gwamnati kafin sakin su?
Su matsalar su, abin da yasa suka kama wa'annan yaran, sun ce a daina boko a wannan shashin in an ki dainawa. Wasu suka yi taurin kai.
Wato wata barazana ce kenan.
Yawwa, barazana ce. Mun gane ba. To yanzu matsalan in ba a sani ba wane ne suke bayan haka. 'Yan wa'annan ɓangare ne ko kuma 'yan wa'ancan wa'anda suke so a raba ƙasan ne ga baki ɗaya. Domin sun kasu su ma.
Ba su fito sun bayyana kansu ba har yanzu.
Yawwa, ba fito ba, yanzu ba a san wane ne ba. Mun gane ba, kowa yana nan a nashi ɓangare in ba riga an san wannan wani ɓangare ba ne da sauransu.
Na'am.
Ala kulli halin dai su a manufarsu, kamar da ɗazu wani ɗan uwa ɗan siyasa yake gaya mini, babban ɗan siyasa na can ƙasar Bamenda ta shashin Ingilishi muke magana da shi, yake cewa su matsalarsu gwamnatin nan dole ne a yi ƙoƙari a shigar da matasa a ciki. Kuma wannan gaskiya ne.
Shi wannan yana ɓangaren wanda ba sa son a raba ƙasa.
Yawwa, a'a, su kan ba su so.
Mm.
Su matsalan in a canja, a kawo sauyi, a kawo gyara a cikin ƙasa.
Mm.
To kaga su suna da kyakkyawar manufa, wanda ɗan uwa ne musulmi, suna da kyakkyawar manufa.
Haka.
To su kuma wa'ancan su 'yan ta'adda ne, yawancin su dama barayi ne. Tun da haka daga cikin ta'addancin limami guda suka kashe, kamar da muka yi magana wancan satin. Kaga abu suka fara da hankali da hankali ya zama kuma abin ya zo ya yi tazarce.
Ya rikide. To bari mu koma wajen ɗan uwa domin filin namu yana ɗaga mana hannu.
Na'am. Na'am. Mm.
A Malam Ibrahim, ka ji yadda Alaramma ya kwararo dai da bayani akan irin yadda al'amuran siyasa ke tafiya a ƙasar Kamaru.
Gaskiya. Mm.
Shin za mu so mu ji a nazari da kake yi akan harkokin siyasa, wanda za mu ce dama a san mutum akan cinikinsa.
Mm.
Mm.
Abu ne da kake kai tun lokaci da daɗewa a baya.
Mm.
Daɗewa akan mulki da kuma ɗaukan dogon zango, musamman wanda shugabanni ke yi a ƙasar Afirka. Shin abu ne da yake haifar da ɗa mai ido, ko a'a akwai wani abu da yake iya faruwa cikin wannan daɗewar wanda ka iya rushe duk wani romo da aka gina don talaka ya kurɓa domin samun jin daɗin rayuwarsa?
To wannan haka ne. Kafin nan na so na ɗan ƙara wani abu game da matsalan 'yan tawaye kafin mu zo kan wannan.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wanda kusan 'yan tawayen nan wato wani abu ne, ka san matsalan tsaro idan ta faru, musamman matsalolin tsaro da suka faru da ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman shekaru 8 da suka wuce baya, matsalan Boko Haram. Wanda kaga wannan maganganun da yake yi, ai akwai kamar lauje cikin naɗi.
Haka ne.
Na'am.
Tunda su 'yan tawayen nan ai sun kasu, ba ɓangare ɗaya ba ne.
Haka.
Haka ne.
To ɓangaren da suna ta ikirarin cewa ma a daina yin karatun bokon nan, wanda kaga kuma mutane da yawa sakamakon wannan rikicin 'yan tawayen, abin da yawanci alƙaluma suke ruwaitowa, mutane sama da 4,000 suka rasa rayukansu.
Haka ne.
Wa'yanda mutane kuma da yawa suka zama sun yi gudun hijira.
Haka ne.
Sun bar gurarensu.
Sun bar ma wannan yankunan, sun bar ma wannan sashinan.
Sashin su.
Wanda kuma kaga ita ma ƙasar Kamaru tana da boda da Najeriya kusan ta ɓangarori da yawa.
Haka.
Boda, haka ne.
To kuma kaga ɓangarorin da aka samu rikita-rikita na rashin tsaro ko na samun matsala na Boko Haram kamar ɓangaren Maiduguri da kuma ɓangaren Adamawa, kaga duka suna da boda da ƙasashen Kamaru.
Duk akwai iyakoki da suka haɗa.
Yauwa, wanda kuma kaga wayancan za su iya yin angulu da kan zabo, ya zamana sun shiga cikin 'yan tawaye ɗin, abun ya zo ya zama wani abu makamancin haka.
Haka ne.
Kamar dai yadda ɗan uwa ya faɗa, ni dai na ƙara haskakawa ne da kuma fito da abun.
Eh.
Na'am, to a gurguje wancan daɗewa da wasu shugabanni ke yi a Afirka.
To wannan game da daɗewa da shugabanni suke a ƙasashen Afirka, ka san wai aka ce ba za a taru gaba ɗaya a zama ɗaya ba. Kamar yadda ɗan uwa shi ɗan ƙasan Kamaru ne yake faɗa mana irin romo wato na dimokuraɗiyya da su suke tsotsa musamman a wurin wannan shugaba ɗin, da kuma hangen waɗanda suke shirin zuwa su kama karagar mulki, wanda kuma su suna yin barazana ma ga wato 'yanci nasu na addini da
Musulmai.
Na'am.
kuma ci gaba da ba su daman da shi wannan ɗin yake ba su. Wato gaskiya ta wani ɓangare za a ce yana da amfani, ta wani ɓangare kuma za a ce akwai matsaloli.
Na'am.
Musamman in ka duba ga maganganun da ya na ƙarshe na ƙoƙarin shigo da matasa, wanda wannan ya kusan faru wato a farko-farkon tsakiyan wannan shekaran a Najeriya, wanda shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari ya rantaba hannu akan wani doka na wato not too young to run,
Muhammad Buhari.
Ba wa wato ainihin matasa damar shiga harkar siyasa da shugabanci.
wato ba wa matasa daman shiga cikin wannan. Wanda kaga ko a Najeriya akwai ministan da ya shekara ya kai 80.
Haka ne. Subhanallah.
To wanda kuma kaga akwai matasa.
Eh.
Yanzu yana daga cikin matsalolin Najeriya
Na'am.
Gaskiya ne.
shine yawan matasa wanda ba su da aikin yi.
To ina ganin Malam Ibrahim, gashi ka kwararo.
To
Ga lokaci.
ka gani, to ga lokaci kuma ya ɗaga mana hannu.
Gashi kuma lokaci ya ɗaga mana hannu. Babu yadda muka iya, haka za mu wato
Haka ne
Ba komai
ainihin naɗe tabarmar wannan
insha Allah.
insha Allah.
shiri, sai dai da yiwuwar mu sake shimfiɗa ta domin
Eh,
Shiri na gaba.
ƙarasa abin da ya rage mana.
Insha Allah.
Allah ya mana muwafaka.
Godiya ta musamman ga Malam Ibrahim Musa Bajoga daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya, muna godiya sosai.
Gombe, jihar Gombe.
Sai kuma Alaramma Malam Suleiman Gambo Yaro daga jihar Duwala ta Jamhuriyar Kamaru, muna godiya sosai da fata Allah ya mai da ku gida lafiya.
Ma mun gode sosai.
Mun gode sosai, Allah
Amin, amin.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin ya kwararo, gashi kuma lokaci ya ɗaga mana hannu, babu yadda muka iya, haka za mu naɗe tabarmar shiri a daidai wannan lokaci, sai dai za mu duba yiwuwar ci gabansa domin ƙarasa abin da ba a tattauna ba a ciki.
ya saka da alkhairi.
A madadin ɗaukacin abokanan aiki tun daga kan masu ɗaukar hoto, masu sarrafa hoto, waɗanda suke wato ainihin haɗa mu da tauraron ɗan adam, sai kuma mashirin shirin Malam Umar Isa Alfaruk, sai ni da na jagoranci gabatarwa Abdulaziz Rabiu Jikan Liman ke muku fatan alkhairi. Mu kasance da ku a gobe domin jin abin da shirin Farfajiya ya kunsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.